أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Maganar tusar gaba da mata suke fama da shi ko kuma buɗewar gaba, tusar gaba ko buɗewar gaba da abubuwan da suke assasa su, wannan bayani ne wanda muka riga muka yi muku a tsawon lokaci. Maza ku yi min afuwa, ku yi min gafara. Magana ce ta magani. Idan muna yi, muna yi ne tsakaninmu da Allah domin mu ba da abin da ya kamata ya amfani da shi domin a samu dace. Duk macen da take fama da tusar gaba ko buɗewar gaba, ga wani haɗi da za ta yi ta riƙa zama a ciki tsawon minti 20 ko 25. In Allah ya yarda, in dai magana tusar gaba ce da kuma buɗewar gaba, in Allah ya yarda, in dai sanyi ne yake kawo matsalar tusar gaba da kuma abin da ya shafi buɗewa ta gaba, ku yi amfani da wannan haɗin, Allah da abin ya zo ƙarshe. Ababe ne za ku nema masu sauƙi, na sha faɗa, wanda idan kuka yi amfani da su, ga suna ana saidawa masu arha. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma zamantakewa da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Masu neman wanda muka haɗa suna so su siya, to za su tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa. Wanda kuma suke neman ƙarin bayani akan abin da muka yi, za su tuntuɓe mu. In aka yi magana ƙarin bayani, ana maganar abubuwan da muke yi wanda cikin bayanin mu kila ba mu faɗi adadi ba ko quantity ko kuma wani abu makamancin haka. Amma ba ka kira ba ka ce wai ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Bidiyo za ka koma karantawa muke yi. Idan mun karanta mu fassara sai mu gaya muku. Ba yawo muke da littafin ba. Mu kanmu wasu abubuwan da muke faɗa ba ma iya kawo su a kanmu, sai ɗaiɗaiku wanda suka riga suka zama jiki, suka zama kuma muna aikata su ko muna sai da su. To irin wa'annan za mu iya kawo su da kanmu. Muna fatan za mu samu dace. Allah Ubangiji ya datar da mu kuma ya sa mu yi komai domin sa. To menene za a haɗa wanda za a yi amfani da shi a cikin wannan matsalar ta azzara a cikin 'ya'yanmu da matanmu? Abubuwan da za a amfani da su abu ne masu sauƙi kamar haka. In dai abin da ya shafi tusar gaba da buɗewar gaba, da farko za a samu a nemi ganyen magarya, ganyen magarya busasshe, sai a samu bagaruwa daidai gwargwado. Idan muka faɗi irin wannan, za a kintanta daidai gwargwado, daidai gwargwado. Sai a samu ganyen daidai gwargwado, sai a samu bagaruwa daidai gwargwado kamar guda uku ko huɗu. Ganyen bagaruwa za a iya samun kamar gwangwani ɗaya ganyen magarya. Sannan sai a sami 'ya'yan hulba, 'ya'yan hulba, sai a samu 'ya'yan hulba. In aka samu 'ya'yan hulba, sai a haɗa su guri guda. In aka haɗa su guri guda, sai a tafasa su. Idan aka tafasa su suka tafasu, sai a sauke. So bayan an sauke, za a ɗibi ɗan gishiri haka kaɗan, ina sha gaya muku, kaɗan haka sai a zuba, sai a ƙara kaɗan haka sai a zuba, sai a bar ruwan ya huce. So idan an bar ruwan ya huce, ya ɗan yi ɗumi-ɗumi daidai gwargwado, baiwa Allah, sai ki zo ki zauna a ciki. In kika zauna a ciki, za ki samu kamar minti 20 a cikin wannan ruwan ko minti 25. Idan kika tashi, za ki ga abin da zai fita daga jikinki. In dai kika zauna a cikin ruwan nan minti 20 ko minti 25, in kika tashi za ki ga abin da zai fita daga jikinki. So idan kika fita za ki zubar, in za ki ƙara yi sai ki ƙara haɗa irin wannan quantity da muka faɗa. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma a riƙa ɗan amfani da miski, farin miski kaɗan, kar ya yawa. Insha Allahu rabbi, abin da ya shafi buɗewar gaba da tusar gaba zan zo ƙarshe in Allah ya yarda. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗa wani mako.